Bismillahirrahmanirrahim. Bara gurbin zama. Babi na shida. Kar ku manta da like, comment and gode. A guje ta isa wajenta tana murna. Suka rungume juna suna farin cikin ganin juna. Ta ɗauke ta ta aza saman cinyoyinta ta ce, "Wa ya kawo ki?" "Anti." "Tare da anti kike?" Ta gyaɗa mata kai. "Mommy, miye wannan?" Nur ta faɗa tare da nuna kadar da ke hannun Alisha. "Na ji ciwo ne a hannu." "Oh, sorry." Ta faɗa tare da yin wani abu da baki. Rukayya ta shigo ta gaida ta tare da yi mata ya jiki. Kasancewar Azad ya faɗa mata abin da za ta yi, ya sa ta wuce kicin ta ɗora girki. Ganin maraice ya yi sa ta dafa taliya. Ta gama ta je ɗakinsa, ɗakin a gyare yake. Glass ɗin da ya fashe kawai ta tattara ta kwashe. Ta goge jinin da ya zuba. Ta da ɗakin Alisha ta zauna. Suka fara fira sama-sama har aka yi kiran magariba. Rukayya ta fara zuwa ta yi alwala. Sannan Alisha ta tashi. Nur ta bi da suka yi alwala suka fito. A zaune ta yi sallah. Bayan ta sallame ta ɗauko Alƙur'ani mai girma. Tana biya mana tana amsawa. Rukayya ta sa su gaba kamar mai kallon TV. Suna nan suna karatu har aka tada isha'i. Sannan suka yi sallah suka fito falo gaba ɗaya. Suna zama Azad na shigowa ɗauke da ledoji. Bai tsaya ko ina ba sai gaban Alisha. Ya ajiye ledodin. Nur da Rukayya suka yi masa sannu da zuwa. Alisha idanunta na kan TV ta yi kamar bata san da tsayuwar mutum a wajen ba. Ya kalli Rukayya ya ce, "Kin kammala girkin?" "Eh, okay. Je ki kawo mana." "To," ta faɗa tare da miƙewa. Nur ta taso ta faɗa jikin Alisha. Kanta ya bugi hannunta mai ciwo ta ce, "Wash." Ta faɗa tare da rantse ido. "Sorry mommy, yana miki zafi?" "Eh, sorry," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Papa, ka ba mommy magani. Hannunta na zafi. Ga maganin nan na siyo mata." "To mommy, za ki sha?" Alisha ta gyaɗa mata kai. Nur ta sake cewa, "Ba za ki yi kuka ba ko?" Wallahi sai da ta sa Alisha dariya. Hatta Azad sai da ya murmusa. Ta ce, "Princess, ba zan yi ba." "Okay mommy." Rukayya ta kawo abincin nan tsakar falo. Ta zuba ma Azad nasa. Ta ajiye a gabansa. Ta kalli Alisha ta ce, "Anti, na haɗe mana waje ɗaya?" "Eh." Ta saka musu waje ɗaya su duka. Azad ya ce ta duba cikin ledojin nan akwai nama. Ta miƙa wa kowa, ta duba ta miƙa, gasasshen nama ne, kowa da nasa ɗauri. Ta zauna suka fara cin abinci. Alisha bata ci naman ba. Nur da Rukayya ɗauri ɗaya suka buɗe suna ci. Azad kam ya tashi da plate ɗin taliyar. Taliya tana cikin favorite food nasa. Yana mutuwar santa. Shi ma bai wani ci naman sosai ba. Ya tashi ya miƙa mata magani. Ya ce ma Rukayya, ga fruit nan ta yanka, saura kuma ta sa a fridge, ya wuce ɗakinsa. Bayan sun gama cin abinci ta sha magani. Rukayya kuwa ta wuce kicin da kayan ta ɗibi waɗanda za ta yanka. Sauran kuwa ta sa a fridge. Kwanan Rukayya 4 a gidan, Alisha ta sake mata fuska sosai. Suna zama su yi fira su yi wasa da dariya. Idan ka tarar suna fira kamar yaya da ƙanwa. Ƙafarta kuwa sauran kaɗan wajen ya haɗe. Yanzu tana iya takawa. Ko ina ko ina. Hannun tuni ya warke. Dama ba sosai ta ji ciwo a hannun ba. Tsakaninta da Azad kuwa wata magana kirki ma ba ta haɗa su. Amma idan Rukayya ko nan na wajen ya yi mata magana, lafiya lau take amsawa. Idan kuma daga ita sai shi ne ya mata magana, ciki ciki take ba sa amsa. Abin har mamaki yake ba sa. Yau ta kama Saturday, tunda ta yi sallah asuba bacci ya ƙaurace mata. Ta kalli Rukayya da Nur sai baccinsu suke yi. Miƙewa ta yi ta fito don shirya musu breakfast. Har za ta shiga kicin ta hango Azad kwance saman kujera. Wuyansa ya ɗan juye. Ta nufi wajensa ta yi tsaye ta turo baki. Tare da faɗin, mutum da girmansa yana irin wannan kwanciya. Ta faɗa tare da sa hannunta biyu ta tallafo kansa ta gyara. Ta juya za ta wuce, ba zato ba tsammani kawai ta ji ya janyo ta, ta faɗa jikinsa. Ta wani zaro ido, dama ba bacci yake ba, ya rufe idanunsa ne kawai. Ya wani rirriƙe ta yana kallon ta. Hannuwanta na saman ƙirjinsa. Ta dago ta kalle sa ta yi ƙasa da idanunta. Ina girman yake? Ta ji ya faɗa. A zuci ta ce, o dama ba bacci yake yi ba. Kiciniyar ƙwatar kanta take amma ta kasa. Shi kuwa ya zuba mata ido. Ya ga yadda za ta karɓi kanta. Za ki wahal da kanki. Kicin zan shiga. Ba ƙarfi gare ki ba? Ya faɗa. Alisha ta gyaɗa masa kai alamun e. Ya ce, good, ƙwaci kanki to. Ta ci gaba da kiciniyar ƙwatar kanta. Ganin ta kasa kuma wallahi duk ta gaji. Ta kwantar da kanta a ƙirjinsa ta ce, yayi please ka cika ni kaji. Har kin saduda. Ke mai fa ƙarfi ce, bai dace ki saduda tun yanzu ba.
Ya faɗa tare da sakinta ta miƙe kamar wacce ta yi dambe. Sai haki take. Ta yi tsaye tana gyara rigarta. Ta ce, "Ai saboda kaga ban shirya ba ne, shi yasa, amma ni mai ƙarfi ce." Hannu ya kai zai janyo ta, ta yi saurin ja da baya. Ta yi masa gwalo. "Ni ko?" ya faɗa. Ta ɗaga masa gira tana murmushi. Dimple ɗinta sai lotsawa suke yi. Ta yi hanyar kicin. "Zan kama ki ne," ya faɗa yana dariya. Yana jin wani farin ciki a ƙasan zuciyarsa. Kicin ɗin ta shiga, ta yi tsaye tana tunanin abin da za ta shirya musu. Kawai ta yanke shawarar yin yamarita, ta fitar da duk abubuwan da za ta yi amfani da su. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kammala, ta dafa black tea. Azad ya shigo kicin ɗin, ya yi tsaye bakin ƙofa. Ya lumshe ido yana shaƙar daddaɗan ƙamshin da ya kewaye ilahirin gidan. Ya buɗe idonsa ya ce, "Me ake dafa mana ne haka? Ƙamshi duk ya dame ni a falo." Ya faɗa yana murmushi. Alisha ta jiyo ta kalle sa, ita ma fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta ce, "Delicious breakfast ne. Let me take shower. Sai na zo na ga wannan delicious food ɗin da ya cika hancina da ƙamshi." "Okay, a fito lafiya." Ya wuce yi ɗakinsa. Ta haɗa komai ta kawo dining table, kan kayan da ta ɓata ta wanke. Ta dawo falo. Gyara falon kawai ta yi, ta goge kayan saboda bai yi datti ba. Ta saka turare ta wuce bedroom ɗinta. Ta kalli agogo ta ƙarfe 9 har da minti 3. Duk ba su tashi ba. Suna nan suna bacci. Ta gyara ɗakin, ta share, ta goge. Ya rage sauran gado. Ta wuce toilet ta wanke, daga nan ta yi wanka ta fito. Ta ɗauki Nur da ke bacci. Ta yi toilet da ita. Suna shiga ta ajiye, ta tsaya. Ta ɗebi ruwa ta shafa mata a fuska. Nur ta ɓata fuska ta ce, "Mommy, bacci zan yi." "Okay, bara a yi wanka sai ki ci gaba da baccin." Ta cire mata kaya, ta yi mata brush, sannan ta sa ta cikin ruwa. Nur ta ce, "Mommy." "Na'am." "Cikin bacci na ga kin haifo two babies masu kyau." Ta faɗa tana murmushi. Alisha ta zaro ido ta ce, "Mafarki ba gaske ba ne, kin ji?" Eh. Ta yi mata wanka suka fito. Ta tada Rukayya, su kuma suka shirya. Ko da Rukayya ta fito har sun shirya sun yi kyau abinsu. Ita ma ta shirya, a gurguje suka fito. Suna isowa falo Alisha ta hango a zazzaune saman dining. Ya zuba ma kansa abinci yana ci. Ta saki baki tana kallon sa da mamaki. Nur ta ruga a guje wajensa ta ce, "Good morning, Papa." "Morning, how was your night?" "Fine, Papa." "Good," ya faɗa. But ko kallon ta bai yi ba, breakfast ɗinsa kawai yake yi. Ba ƙaramin daɗi ya maritan ya yi masa ba. Rukayya ta gaida sa. Alisha ta kalle sa ta ce, "Ina kwana?" Ya ɗago ya kalle ta. Kayan da ta sa sun mata kyau sosai. Kamar ba zai yi magana ba, can sai dai ya ce, "Ban gansa ba, ke kin gansa ne?" Ya faɗa tare da tsire ta da ido. Rukayya ta kunshe dariyar ta, Alisha ta turo baki ta ce, "An tashi lafiya?" "Alhamdulillah." Ya buɗe baki zai yi magana ko me ya tuna oho, na ga yayi shiru. Ya ɗauki tea ya kai baki. Alisha ta zuba masa abincinsa ta ja kujera za ta zauna. Suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofar falo. Abin duk ya ba su mamaki saboda ba sa expecting zuwan kowa by this time. "Bara na duba waye," ta faɗa tare da wucewa ta yi bakin ƙofar. Tana zuwa ta ce, "Waye?" Muryar da ta ji ne abin ya bata mamaki. Ta kai hannu ta buɗe ƙofar. Bata gaskata ba sai da ta ganta. People, Ummi ce janye da ƙatuwar akwatinta. Murmushi Ummi ta sakar mata. Ita ma ta mayar mata, ta bata hanya ta shigo. Alisha ta shigo da akwatin. Ummi na gaba, Alisha na biye da ita a baya, janye da akwati. Alisha ta ce, "Mamma ce ta aiko ki?" "A'a, sai ta aiko ni zan zo gidan nan ne? Na ganki da akwati ne." "Yes, kayana ne, na zo na yi hutu a nan ne." Alisha bata sake cewa komai ba, har suka ƙaraso cikin falo. "Ku ce ina da sa'a kenan, yanzu kuke breakfast. Komai ban ci ba na fito." Ta faɗa. Azad har ya kai cup bakinsa zai sha tea. Ya ji muryarta ta doki kunnensa. Ya juya ya kalli inda ya ji sautin muryar. Idan mutum na dining, duk abin da yake cikin falo zai iya ganin sa. Kallon ta tun daga sama har ƙasa. Sannan ya kalli Alisha ya ganta riƙe da akwati. Ɗauke kansa kawai ya ci gaba da abin da yake. Rukayya ta juyo ta kalle ta. Ummi kuwa kallon Azad take kamar za ta haɗiye sa. Kwana biyu da bata gansa ba sai ta ga ya ƙara yi mata wani kyau. Takawa ta fara yi tana rangwaɗa. Ta nufi dining ɗin. Alisha ta ja akwatin ta nufi ɗaki da ita. Ummi zagayawa ta yi ta nufi kujerar da ke gefen hannun hagunsa. Ta ja tare da zama. Rukayya ta ce, "Baiwar Allah, ba ko sallama za ki zo ki zauna?" "Oh, very sorry, I forgot wallahi. Sorry fa, yake. But ban san ki ba." "Ni ma ban san ki ba." Rukayya ta faɗa tare da yi mata wani kallo. Ummi ta yi murmushi ta ce, "A gidan nan nake kuwa." "Gidan nan? Ban gane ba."
I mean, ni ƙanwar matar gidan ce. "Oh really?" Rukayya ta faɗa. Saboda ko kaɗan bata ga wata kamar su da Alisha ba. Ummi ta ce, "Yeah, and you." Ni kuma ƙanwarsa ce. Ta faɗa tare da nuna Azad, wanda ko jin su baya yi, ya sa headphone a kunne. Ki ce ƙanwar boss ce. Ai kuwa, Rukayya ta faɗa tare da ci gaba da yin breakfast ɗinta. Ummi ta janyo plate ɗin Alisha da ko ci bata fara ba. Ita kam ta fara cin abinta. Rukayya ta kalle ta haka kawai ta ji Ummi bata yi mata ba lokaci ɗaya. "Anti, ina mommy na?" Nur ta faɗa. "I'm here, baby, what happened?" Alisha ta faɗa tare da ƙarasuwa tana kallon Nur wacce ta haɗe fuska. "Come here, baby." Nur ta tashi ta je wajenta. Alisha ta ja kujera ta zauna, ta ɗauke ta. Ta ɗora ta saman kafaɗinta. Ta ce, "What happened?" Maimakon ta yi magana sai kawai ta lafe a jikinta. Alisha ta ce, "Kin ƙoshi?" Ta girgiza kai. "Okay, na baki?" Ta gyaɗa mata kai. "Rukayya, please, ba ni please ɗin nan." Rukayya ta ce, "Wallahi anti, ke ce ke sarganta yarinyar nan. Sai ta riƙa yi ma mutane taɓara kala-kala. Shi yasa ma yanzu ba ta zaunuwa ko ina. Saboda ta san ba wanda zai ɗaukar mata wannan taɓarar sai ke. Yarinya na cin abincinta ta tashi ta ce sai dai ki bata. Rukayya, sa ido kika koma?" Alisha ta faɗa tana kallon Rukayya. Ki ce sa ido kike nuna mata. Ki ce sa ido kike mana. Me ya shigo da ke tsakanin ya da uwa fi sabilillahi? Yarinya jaririya, idan ban mata abin da take so ba wa zan ma? Wannan ce jaririyar? Allah sai ma ki sa na kai mata duka. Duka fa, Rukayya. So dai kike mu ɓata. Wannan jaririyar zaki daka? A gaskiya ba zan ɗauka ba. Duk wanda ya taɓa min yarinya za mu ɓata ko sweet? Ta faɗa tare da kallon Nur. Nur ta gyaɗa mata kai. Alisha ta ƙara gyara mata zamanta. "Mu dai muna ganin abubuwa akan yarinyar nan." Rukayya ta faɗa tana dariya. Alisha ta ce, "Yanzu ma za ku fara gani." Ta faɗa ita ma tana dariya, kana ta ce, "Ni dai miƙo min." To ya na iya, ai dole. Ta miƙo mata plate ɗin. Azad sai kallon Alisha yake yi. Ita kuwa hankalinta na kan Nur da take ciyar da ita. Ummi kuwa idanunta na kansa. Ganin hankalinsa ya karkata ga Alisha, ta ji wani baƙin ciki. Daga ƙarshe ma miƙewa ya koma falo. Sai da na ta ƙoshi sannan ta ci. Ummi ta riga su gamawa, ta miƙe. Ita ma ta koma falon. Bayan sun gama, Rukayya ta gyara wajen suka dawo falo. Azad ya so zama falon, amma ganin Ummi ta saka sa gaba, ya ji kawai ya tsargu ya tashi. Ya yi hanyar fita. Alisha ta miƙe da sauri ta bi bayansa. Har ya buɗe ƙofa ta kira sa ya tsaya. Tare da juyowa. Ta ƙaraso ta fara wasa da yatsun da ta ce, "Yayi dama." Sai kuma ta yi shiru. Ya gyara tsayuwarsa tare da riƙe ƙofar ya ce, "Continue mana." Daman Ummi ta zo ne ta yi hutu a nan. Ta faɗa kanta a ƙasa. Da kyau, ya faɗa tare da ɗaga kafaɗa. Ni zan fita. Allah ya kai ka lafiya ya tsare. Amin. Akwai abin da kuke so ne? Alisha ta ji bala'in mugun jin daɗin wannan tambayar da ya mata. Duk da babu abin da suke buƙata, ta ce, "A'a, babu." Ta faɗa tare da girgiza masa kai. Okay, ya juya ya wuce. Ta yi tsaye tana kallon sa yadda yake taku cikin izza. Tafiya a hankali. Kai wallahi tafiyarsa kawai abin kallo ce. Sai da ya mata nisa sannan ta juyo ta dawo falo tana murmushi. Karab suka haɗa ido da Ummi, wacce duk abin da suke yi ga idanunta, abin da suke faɗi ne kawai ba ta ji. Ta wani haɗe fuska kamar an yi wa zawo yayyafi. Washe gari Rukayya ta wuce, duk da ba ranar ta so tafiya ba. Ta so sai Friday da an fito masallaci sai ta wuce. Amma ganin tasu bata haɗu da Ummi ba, yasa ta wuce. Saboda idan ta ce za ta zauna, to wata rana za a tarar da su suna da laifi. Domin kuwa Rukayya ba ta ɗaukar raini, ba ta son shishshigi. Ummi kuwa abin da ta sa gaba kenan. Ummi ta ji daɗin tafiyar Rukayya sosai. Dan tana ganin ta tare mata yin abin da take so. Ko da ta so yin wani abu, sai Rukayya ta yi abin da zai sa ta fasa. Yau Tuesday an kai Nur school, Azad kuma bai fita ba, yana zaune a falo yana kallo. Alisha na kicin tana haɗa lunch. Ummi ta fito tana tafe tana rangwaɗa, tana murmushi. Direct wajen Azad ta nufa. Jin an masa tsaye aka yasa ya ɗago ya kalle ta. Ya tashi daga kwancen da yake. Ya ce, "Me haka?" "Yaya Azad, magana nake so mu yi da kai mai matuƙar muhimmanci. Amma na ga duk lokacin da na raɓe ka, sai na ga kana wani kakkauce min." Faɗi, ina jinki. Yaya Azad, dan Allah baka fahimci komai a tare da ni ba? Ban fahimta ba. Faɗi maganar ki. Ina son na wuce wajen aiki yanzu. Gaskiya maganar ba za ta yi a nan ba. Mu je ɗakinka ko mu fita waje. Azad da mamaki yake kallon ta. Ya miƙe kawai zai wuce, ta yi saurin shan gabansa. Daidai nan Alisha na fitowa daga kicin. Hannunta riƙe da kula.
Kallon su kawai ta yi ta wuce dining. Jin motsin ta yasa Asad ya juyo da sauri ya kalli inda take. Ganin ba su take kallo ba, ya sauke ajiyar zuciya. Ya juya ya bi ta ɗaya hanyar ya yi ɗakinsa. Hawaye suka soma zubo wa Ummi. Ta sa hannu ta goge. Ta nemi waje ta zauna ita kaɗai ta san yadda take son wannan bawan Allah. A yadda take jin son sa za ta iya aikata komai in har za ta same sa. Tashi ta yi ta koma ɗaki. Azad abin da zai ɗauka ya ɗauko ya fita. Ya leƙa kicin wajen Alisha. Ƙanshin miyar ta duk ya baibaye falon. Wato Allah ya bata iya girki sosai. Madan, sannu da aiki. Ta jiyo ta kalle sa ta ce, "Yauwa, sannu. Idan kin kammala kin huta, ki dan shiga ki gyara min ɗaki." Tun lokacin da abin nan ya faru bata ƙara shiga ɗakinsa ba. Alisha ta yi shiru tana kallon sa. Abin da ya faru ranar ya faɗo mata. Zan sa Ummi ta. Hannun da ya ɗaga mata hakan ya sa ta yi shiru ya ce, "Akan wani dalili za ta shigar min ɗaki? Ke da nake da iko akan ki na saka baki yi ba. Shikenan. Amma kar ki kuskura ki tura min wata ɗaki na." Ya faɗa tare da juyawa ya fice. Ta hanyar da kallo ta juya ta ci gaba da aikinta. Bayan ta gama tana tsaye tana shawarar ta je ta gyara masa ko ta ƙyale sa kawai. Daga ƙarshe ta yanke shawarar shiga ta gyara ko ina, ta share ta goge. Haka ma toilet ta haɗa ƙananan kayansa ta wanke. Ta sakar ma ɗakin ƙamshi, ta kunna AC ta fito. Tana fitowa Nur na dawowa daga school. Ta yi mata wanka, ta bata abinci, ta kwantar da ita ta yi bacci. Saboda 3 na yi za ta wuce Islamiyya. Sai da ta yi bacci sannan ita kuma ta tashi ta faɗa toilet ta yi wanka tare da ɗauro alwala. Ta zauna gaban mirror ta shafa mai, ta buɗe humra, ta mulke jikinta, ta shafa foda, ta gyara girarta, ta ɗauki lip liner pencil brown, ta ja ta kawo lip gloss ta shafa. Ta miƙe ta ɗauki tufafin da ta fitar ta saka, ta kawo ɗaurin nan na Zahra Buhari ta yi. Ta koma wajen mirror ta ja kujerun mirror ta zauna. Ta buɗe durowa ta ɗauko wata ƙaramar akwatin ƙarfe inda sarƙoƙinta suke, ta ciro wata haɗaɗɗiyar sarƙa ta saka tare da ƴan kunne da abin hannu. Ta mai ta kalli kanta ta cikin madubi. Ita kanta sai da ta yi murmushi ganin irin kyawun da ta yi. Atamfar ta yi mata kyau, ga ɗinkin da aka yi mata wanda ya ƙara fito da ita. Ta miƙe ta ɗauki turare ta ƙara feshe jikinta. Ta ɗauki wayarta ta koma gefen gado ta zauna. Ta lalubo lambar Mamma ta fara kira. Wayar bata jima da fara ringing ba. Mamma ta ɗaga suka gaisa. Tana cikin wayar Ummi ta shigo da fara'arta. Idanunta suka sauka kan Alisha. Sai da cikinta ya murɗa ganin irin kyawun da Alisha ta yi. Ta yi cas abinta kamar wacce za ta je wani babban taro na manyan mutane. Nan take ta haɗe fuska. Wallahi Alisha ta fi Ummi da komai nesa ba kusa ba. Domin duk wanda yake da mata irin Alisha aka ce zai tsaya kula irin Ummi, to kai kanka abin zai baka mamaki. Amma saboda so ya rufe mata ido yasa ita ba ta ganin haka, sai take ganin ta fi ta. Kasa zama ɗakin mata saboda har wani abu take jin yana taso mata, ta fito ta dafa falon. Sun jima suna waya da Mamma sannan suka yi sallama. Tana kashewa kiran Yaya Imran na shigowa. Ɗan Mamma wanda ya siya mata waya. Murmushi ɗauke akan fuskar ta ɗauki wayar suka gaisa. Shi ma sun taɓa fira sannan suka yi sallama. Ta tada Nur ganin lokaci ya ƙarato. Ta kai ta bayi ta wanke mata baki. Ta sa ta yi alwala suka fito. Ta saka mata uniform ɗin Islamiyya. Ta sa hijab suka yi sallah tare. Bayan sun gama ta ɗauko mata jakar ta suka fito falo. Ummi na kwance tana chatting ta kalle ta tace, "Ummi, lokacin sallah fa yayi. Ban tashi yi ba." Ta faɗa ta ɗago kan ta faɗa ko ɗago kanta bata yi ba. Bata sake cewa komai ba ta wuce dining. Ta zuba ma Nur abinci ta zaunar da ita ta bata. Suna gama direba na isowa. Har harabar gida ta rako Nur. Sai da suka wuce ta tsaya tana kallon yadda gidan yake. Tunda aka kawo ta tsawon wata 4 yanzu ko bakin ƙofar falo bata taɓa leƙawa ba. Sai da ta fito ta yi tsaye tana kallon gidan da fulawoyin da ke wajen. Ta juya ta fara tafiya kenan aka buɗe masa gate. Tunda ya danno motarsa ciki idanunsa suka sauka a kanta. Ta juya tana tafiya. Wani abu ya ji ya tsaya masa a maƙogwaro. Yana tunanin me ya fito da ita wajen nan. Ko da ya isa parking space ya yi parking ya fito har ta shige ciki. Ran nan nasa a ɓace ya wuce ciki. Ko da ya shiga bai ganta ba, ta yi kicin. Ummi da ta lula duniyar chatting tana kwance bata tashi ta je ta yi sallah ba. Kamshin turarensa ya ziyarci hancinta. Ta dago da sauri ta zuba masa na mujiya. Ta tashi zaune. Azad ko kallon wajen da take bai yi ba. Ta ce, "Sannu da zuwa, yaya Azad." "Sannu," ya faɗa tare da ƙara haɗe fuska. Ta miƙe tsaye ta nufi wajen da yake ta ce, "Yaya Azad, tun ɗazu nake ta zaman jiranka.
Ka san fa za mu yi magana, amma shine ka je ka yi zaman ka? Ok, kar na je gun aiki kenan ko? To ni ba haka nake nufi ba. Dalla matsa min can, ya faɗa tare da raɓa gefen ta ya wuce ya zauna cikin falo. Thomas.